نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wadda ya kawo mu a yau 7 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1435, wanda ya daidai da 7 ga watan 2, shekara ta 2014 miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu a wannan sabon babban masallaci wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna ta gina shi tsawon lokaci, wadda da yawa daga cikin mutane ba san suna nan garin ma ba san cewa ana wannan fafutukar aiki ba. Kuma bisa ga dukkan alamu, idan muka duba, aski ya zo gaban goshi, domin abin da ya rage mana yanzu shine akwai hall da muke da shi wanda yake can sama, saboda tarurruka da ake yi na walima ba za mu je wani wuri ba ana ja mana rai ko wani abu makamancin haka. Duk wani Ahlus Sunna ko ma ba Ahlus Sunna ba, idan taronsa ya tashi, to za a yi gangariyan hall wanda bi iznillah muna so mu yi hall da babu kamar irin shi a garin nan. To amma da mun yi ta faɗan wannan, wasu na ta ƙaryatawa, suna cewa ba zai yiwu ba, zai yiwu ba, zai yiwu ba. To gashi alhamdulillah yanzu mun fara sallah a cikin masallacin, kuma ba da daɗewa ba insha Allahu idan da zaka dawo nan bayan wata 2 zaka zo ka same shi ba haka ba, domin za a sa masa abubuwa na zamani, AC, komai da komai. Wa'anda kuma suka tsaya akan aikin nan, Allah ya saka musu da alheri. Kuma ba wannan ba, ayyuka da za a yi suna nan a gaba insha Allahu ta'ala. Ina yake? To ka ce su zo mana. To akwai alaramominmu da Allah Muhammad Bashir Gombe da alarama Birnin Gwari da Malam Muhammad Kabir Daula, da Allah su matso kusa. So wannan wa'azi da za a yi, muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon amfani da abubuwan da za a faɗa. Kuma babban saƙo da malam ya yi ta faɗa a Sheikh Dr. Alhassan Sa'id a sallar Juma'a, mu kullum manzanni ne ko jakadu ne na zaman lafiya. Ba mu yarda ya zamanto an samu mun yarda ka taɓa mu, mun san Allah zai mana maganinka insha Allah. In ka taɓa mu, Allah zai mana maganinka. Tunda idan kuka duba haka tafiyar take ta yi har Allah Ubangiji kuma yake ta ba da nasara. In ba a manta ba, shekaru da suka wuce a wani masallaci wanda muke halka a nan muka haddace Alkur'ani dukanmu, inda Sheikh Alhassan sai da ke karantar da mu, wanda kun san yadda aka yi, da ƙyar aka yi ya bar masallacin, aka ya aka yi aka yi da ya ƙi, sai da suka mishi duka a wurin, suka farfasa mishi jiki. Haka ya dawo ƙofar gidan shi tsawon shekaru. Mu ma unguwannin mu haka aka fidda mu, Amma muka yi ta roƙon Allah maɗaukin sarki. Shin da wannan masallacin da wanda aka masa duka, wanne ne yafi? Akwai nasara ko babu? To wallahi duk abubuwan da muke kai, insha Allah haka muke ta gani. To ba tare da na cika mu da tarihi ba da abubuwan da suka gabata, yana da kyau ne idan abu ya faru, in wani bai sani ba a gaya masa. Kuma insha Allah ta'ala sunna dai ba za ta tsaya ba, domin yau shekara nawa Sheikh Jafar Mahmud baya nan? Wa'azinsa ya tsaya ko bai tsaya ba? Ya tsaya, ya ci gaba, afuwan. Saboda haka duk malamin da yake karantar da sunna ya tabbatar cewa nasara ce makomarsa bi iznillahi ta'ala. Yanzu za mu saurari wa'azi ne, tunda muna da manya-manyan malamai yanzu suna nan. Muna da na farko shi shugaban wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, shi ma zai shigo wannan wuri. Sannan bayan shi akwai a Sheikh Kabiru Gombe, yana nan bi iznillahi ta'ala. Kowa ya shirya, zai ga halittar da aka canza masa. So a saurara. Sannan muna tare da kuma Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shi ma yana nan, insha Allah ta'ala zai zo. To ina ganin na ci gaba da faɗan malaman ba za a abin nan ba. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saurari shugaban, da Allah a saurara. Za mu saurari wa'azi daga bakin shugaban majalisar malamai na jihar Filato, Sheikh Khalid Usman Khalid, wanda ban san alaramman da yake kusa ba. Ina wayan da aka ce a kira su? Akwai bakin malamai da suka zo. A yi haƙuri malam, ku kuka ce an ba mu doka mu bi, an ce mun a kira bakin alarammomi. So ina ganin to waye yake kusa?
Sun daga Musa Indin ya fara kafin in waya.
To yanzu tun da alarammomin ba su shigo ba, yanzu akwai Alaramma Musa Adam Indin tare da Sheikh Khalid Usman Khalid, shugaban majalisar malamai na jihar Plateau. Akramakallah, bismillah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن هج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah sa ba mu ba ne.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم.
Na'am.
وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، فيا ‘yan uwa musulmi na cikin garin Jos, headquarter ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, headquarter jihar Filato, headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, tarayyar Nigeria. Waɗanda muke zaune a cikin garin Jos da sauran 'yan uwa musulmi da suka taho daga wurare daban-daban nesa da kusa, khairu ma uhayyikum bihi tahiyatul islamiyya mubaraka, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki wanda a cikin nufin shi da ikon shi ya ƙaddara saduwarmu a wannan katafaren masallaci na Ahlus Sunna, babban masallacin Juma'a na Ahlus Sunna Halal malak na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wanda ba a yi irin shi ba tun da aka kafa Jos. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nufe mu a wannan rana ta Juma'a, 6 ga watan Rabi'u Sani, a 7 ga watan Rabi'u Sani, shekarun ƙaurar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1434. Wannan rana ta yi daidai da 7 ga watan 2, shaci faɗin kwatancen shekarun haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam, kamar yadda suke faɗi a kalandan Gregorian, shekaru 2014. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya yi dalilin da ainihin jigajigan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, halattacciyar ƙungiya mai rijista sananniya, Allah ya tara su a cikin wannan gari a yau. Dalilin kuwa shine akwai wato ƙannenmu da Allah ya kawo lokacin aurar da su zuwa gidan mazajensu, ko in ce ƙanwarmu. Wannan shine dalilin da ya sa kuka ga ake wannan taro mini national preaching. Don ba za a kira wannan taro na jiha ba, ba za a kira shi na ƙaramar hukuma ba, ba za a kira shi kuma na yanki ba. Taro ne wanda ya yi kama da na ƙasa, ya yi kama ma da na ƙasa da ƙasa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarkan shi tun daga farkon wannan taro har mu ga ƙarshen shi cikin alkhairi. Kuma kar mu manta, wannan taro ya zo mana a wani lokaci da muke taya ɗaya daga cikinmu farin cikin cimma burin shi, wato a Sheikh Muhammad Awwal Albani, wanda Allah cikin yardan shi da ikon shi ya azurta shi da shahada. Don gabaki ɗayanmu ba mu da burin da ya wuce mu yi mutuwar shahada. Ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka azurta mu da mutuwar shahada. Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani da matar shi da ɗan shi, Allah ka karɓi shahadarsu. Allah ka karɓi shahadarsu. Allah ka sa mu taka gun da suka taka. Allah ka azurta mu da shahada. Bayan haka, kamar yadda kuka ji bayani ya gabata, duk wanda da ka gan shi ka ga Izala, baya buƙatan bayani. Allah ya sa yana cikin wannan gari a yau, kuma duka mun taru a nan ne don sauraron wa'azi daga gare su. To amma kafin su kintsa su fito, muka ga ya dace mu gabato don ainihin gaisawa da baƙinmu, domin da su da ku gabaki ɗaya baƙinmu ne, kuma wajibi ne mu girmama waɗanda suke baƙinmu kuma mu yi gaisuwa irin ta mutunci tsakaninmu da su. To zan yi amfani da 'yan takaitattun mintocin da nake da su kafin fitowan waɗannan manyan shugabanni, jagorori kuma baƙinmu a yau, wato in gabatar mana da nasiha wacce na mata taken "Kowa ya yi da kyau zai ga da kyau". Kenan wanda ya yi mummuna ba sai an faɗa ba kenan. Don Allah ne ya ce man amila salihan.
من عمل صالحا من ذكر
Fali nafsihi.
من عمل صالحا فلنفسه.
Wa man asa'a.
ومن أساء فعليها.
To ko nan ka tsaya an samu abin da ake nema, muhallin shahid. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce man amila salihan, duk wanda ya aiki mai kyau, sallah idan ka yi ta mai kyau, idan ka yi azumi mai kyau, idan ka yi zakka mai kyau, idan ka yi haji mai kyau, ka sadar da zumunta mai kyau, zamantakewa da maƙwabta mai kyau, neman ilimi mai kyau, jagoranci mai kyau, jagoranta mai kyau, ka kasance bawan Allah na ƙwarai, Allah ya ce fali nafsihi, duk wanda ya wannan kanshi ya yi wa. Domin akwai ranan da zai ga sakamakon abin da ya mai kyau ɗin. Sai kuma ya ce wa man asa'a fa alaiha, wanda kuma ya munana Ya munana zamantakewan shi da maƙotan shi, ya munana zamantakewan shi da 'ya'yan shi, ya munana zamantakewan shi da matan shi, ya munana zamantakewan shi da iyayen shi, ya munana zamantakewan shi da shugabannin shi, ya munana zamantakewan shi da waɗanda yake shugabanta, ya zama kanwa uwar gami, ya zama kowa ya haƙa mishi allura shi sai ya haƙa garma. To shi ma dai Allah ya ce fa alaiha. To abin da ya yin kanshi ya yi wa, domin akwai ranan ƙin dillanci. Hausawa suka ce wai ranan da hajar mai gari ta ɓata kuma aka ganka ka rataya kana neman mai saya. To ka san dai ba sai an ce maka ga halin da kake ciki ba. Saboda haka 'yan uwa musulmi, wannan shine taken ɗan tattaunawan da za mu yi a wannan bigiran. Domin zaman da muke ciki, babban muhimmin abu da yake gabanmu shine mu ɗabbaƙa asalin manufa na addinin Musulunci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci ɗan adam da aljani ba don komai ba sai don su bauta mishi. Bautar kuma cikin addinin da shi Allah ya kira addinin Musulunci. Yes, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine babanmu wanda ya sa mana suna musulmi. To wannan addini na Musulunci wanda Allah ya zaɓi bayin shi mafifita a cikin halittun shi ya ce su zama musulmi, to wannan addini manufofin shi guda biyu shine ainihin haɗin kai da kuma bautar Allah shi kaɗai. Inna hazihi ummatukum
أمة واحدة.
Na'am.
وأنا ربكم فاعبدون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umma taku ta musulmi wacce aka aiko mana cikamakin annabawa, shugaban manzanni, shugaban 'ya'yan Adamu, mai ceton masu ceto ranar tashin kiyama, mai matsayi abin yabo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To mu al'umman shi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ummatan wahida, al'umma ce guda ɗaya, mai manufa ɗaya, mai abin bauta guda ɗaya, mai alƙibla wurin yin sallah guda ɗaya, mai manzo guda ɗaya, mai fatan makoma guda ɗaya, harshen da muke bauta wa Allah da shi guda ɗaya. Saboda haka ayyukanmu iri ɗaya ne. Yanda ka samu musulmi ahalus sunna a Jos, idan ka je London haka za ka samu musulmi ahalus sunna. Sunna ba ta canjawa. Saboda haka Allah ya ce inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umma taku al'umma ce guda ɗaya duk inda take. Ni kuma Ubangijinku da kuke bauta min, wa ana rabbukum, ni ne Ubangijinku, fa'budun, ku bauta min, kar ku haɗa ni da komai a cikin bauta. Kenan wannan al'ummar ba a yarje mata rarraba ba. Wannan al'ummar ba a yarje mata bautan ababen bauta daban-daban ba. Dole ne mu bauta wa Allah shi kaɗai, makaɗaici mai rinjaye. Shi ya sa ma Allah Tabaraka wa Ta'ala dan ya nuna mana irin gwagwarmaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka ratsa, bayan sun ratsa sai ya zama sunna ga duk wanda ya kama hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi, to shi ma zai ratsa irin wannan fagen. Idan ba mu mance ba, manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rayu a Makka yana kira zuwa ga bautar Allah shi kadai, al'ummar musulmi ta zama al'umma guda ɗaya, ta zama ba ta da abin bauta sai Allah guda ɗaya. Ainihin waɗanda suka yi imani suka ansa wannan kiran, ainihin makiya addinin Allah, kafirai mushrikai na Ƙuraishawa, abin da suke jifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi shine ya zo ya raba kan jama'a. Hakanan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce to ya bar musu Makkan ya koma Madina, wurin da Allah ya alkawarin zai ɗaukaka addinin Musulunci. Manzon tsira sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahabihi wa sallama ya ƙaura daga Makka ya koma Madina. A Makka ya zauna ne da tsantsan kafirai kawai, waɗanda ba sa ƙaunar Allah, ba su yadda da Allah ba, ba sa nufin Allah, ba sa son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba sa son addinin Musulunci. To amma da ya koma Madina sai ya je tsakanin waɗansu mutane kashi-kashi, sai ya zama akwai Yahudawa waɗanda suna cewa sun yarda akwai Allah, Akwai Allah Allah, Annabi Uzairu shi ma Allah. Sannan akwai Kiristoci wanda sun yadda akwai Allah ɗa, akwai Allah Uba, akwai Allah Ruhu Mai Tsarki. Kaga duka dai dukansu duka zani ne ta tadda mu je mu, ba su tabbatar da Allah makaɗaici guda ɗaya ba. Ya je tadda su. Sannan a cikin musulmin kuma aka samu waɗansu munafukai waɗanda sun amsa kalmar shahada da baki, sun yadda su musulmi ne da baki, sun ana aikin musulunci tare da su, amma suna yi wa addinin musulunci zagon ƙasa. Ma'ana harshensu ya furta musulunci, zuciyarsu bata yadda da musulunci ba, zuciyarsu bata yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, zuciyarsu bata yadda da littafin Alkur'ani ba, zuciyarsu bata yadda da Allah makaɗaici ne abin bauta shi kaɗai ba. Su ne mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarar a Maka, a Madina. Alhali kafin zuwan shi Madina ba maganan haɗin kai a Madina. Tsakanin Banu Aus da Banu Hazraj an kai kusan shekara 400 ba abin da ake sai yaƙe-yaƙe. In ma an ɗan huta, an yi half time, za a sake komawa. Ba a samun wani dogon lokaci sai an koma yaƙi tsakanin Banu Aus da Banu Hazraj. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dawowa Madina, ba a samu rabin ƙarni ba sai ga kan al'umma ya haɗe, kowa yana ganin ɗan uwa a matsayin ɗan uwa kamar wanda suka fito ciki ɗaya ko ma fiye da wanda suka fito ciki ɗaya. Amma duk da haka, da ainihin mushirikan Yahudawa da mushirikan Kiristoci da ainihin munafukai sun rasa abin da za su jefi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wargaza haɗin kan jama'a. Kaji mutanen da sai suka shekara 400 suna yaƙi, yanzu an zo ba yaƙin, an haɗa kansu, sun zama 'yan uwan juna, amma wai me za su jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi da shi? Sai su ce an raba kai. To wannan ina nuna mana ne kar mu bar maganar a can, sai mu gangaro ma a rayuwarmu ta yau. Mu gangaro a rayuwarmu ta yau. Ainihin lokacin da aka kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna a nan ƙasan, an sami ainihin ba irin balahira wacce ba a yi tsakanin Tijjaniya da Ƙadiriya, ba irin balahirar da ba a yi a cikin Tijjaniyan ita kanta, tsakanin Tijjaniyan Malam Zangina da Tijjaniyan Shehu Inyas, wato ainihin Tijjaniya ta asali da kuma faila. Kun san Tijjaniyan ita ma guda biyu ne. Akwai Tijjaniya ta asali wanda ba rawa da zikiri a cikinta. Wannan ita ce asalin Tijjaniya. Shehu Inyas shi ya zo da rawa da zikiri, sannan ya zo da ainihin ƙabadu, ake kiransu 'yan ƙabadu ainihin. To a lokacin in ka ji an yi rikici a Najeriya, rikici na addini, ko tsakanin ahali da munkiri, ma'ana 'yan ƙabalu da waɗanda ba sa ƙabalu, ma'ana 'yan Tijjaniyan Malam Zangina da kuma 'yan Tijjaniyan Ibrahim Kaulaha, wato faila. Wannan shine abin da aka sani. Sai kuma rikici tsakanin 'yan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya. Lokacin da Izala ta zo ta kira mutane a yi watsi da duk wani shiririta, a yi watsi da duk wata ɗariƙa, Tijjaniya, Ƙadiriya, Hallutiya, Naƙashabandiya, Zaruƙiya, Shazaliya, duk a yi watsi da ita, a zo a riƙe Allah, a riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bauta wa Allah da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi ga baki ɗaya. Wai sai suka haɗa baki, don ba za mu ce haɗin kai ba. Duk abin da yake irin abin manufarka daban, manufar wancan daban, abin da yake nufi daban, ko da kun haɗu kuna yin wani aiki iri ɗaya, to haɗin baki ne ba haɗin kai ba, don ba za a tafi ko ina ba sai an gan ku a rana. Shi yasa haɗin kai tsakanin Yahudu da Kirista har abada ba zai taɓa tabbata ba. Don me? Domin manufarsu daban, inda suka sa gaba daban, kowanne manufar shi daban. Sun haɗa kai ne don su yaƙi addinin Musulunci. Suke ce lanya da hulul jannata illa man kana hudan au nasara. Ba mai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba Yahude ko Kirista. Alhali kuma asalin al'amarin shine wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء.
Na'am.
وقالت النصارى ليست اليهود على شيء.
Alhali
وهم يتلون الكتاب.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kafin nan fada wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in.
Yahudawa sun ce Kiristoci ba sa kan wani karɓaɓɓen abu, a kan shiririta suke. Wa ƙalatin Nasara, su ma Kiristocin sun ce laisatil Yahudu ala shay'in, Yahudawa ba akan komai suke ba, shiririta suke yi. Wahum yatluna alkitaba, dukansu suna karanta littafi. Yahudawa suna karanta Attaura, Kiristoci suna karanta Injila, amma ba su yadda da juna ba, sa'insa suke yi, gaba ne mai tsanani a tsakaninsu, ba'asuhum bainahum shadidun. Amma lokacin da Allah ya aiko manzon tsira mai haɗa kan al'umma akan manufa ɗaya, akan addini ɗaya, burin makoma iri ɗaya, sai suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara.
كان هودا أو نصارى.
Suka ce ku zo mu haɗa kai, ba mai shiga aljanna sai ba Yahude ko Kirista, ma'ana mu yaƙi addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, domin akwai inda addinin mu ya kama da naku, kuma akwai inda addinin ku ya kama da namu. To abin da ya faru a Najeriya kenan, lokacin da aka zo ana cewa a bauta wa Allah da tsantsan abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da mu, ya bar mu a kai, ma bauta wa Allah tsantsan karantarwa ta ɗan izala na farko a Najeriya, Sheikh Usman Ibn Fodi, irin karantarwan da ya yi, a yi watsi da bid'o'i, a yi watsi da miyagun al'adu, a bauta wa Allah bisa koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ga Tijjaniya, sai ga Ƙadiriya, sai ga Zaruƙiya, sai ga 'yan Shi'a, sai ga 'yan Faila, sai ga 'yan Ahali. Na'am. To saboda haka sai ainihin wa'annan mutane yau suka haɗa kai don su yaƙi sunna. To a cikin izalar ma har yanzu akwai, shi yasa muka ce man amila salihan fali nafsi, kowa ya da kyau zai ga da kyau. Yau a rayuwar mu ta yau, in ka zo kana ce a bi sunna tsantsa, a bauta wa Allah bisa koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk abin da ya zamanto ba sunna ingantacce ba, muddin sunna ingantacce ya tabbata, a yi watsi da wancan abin da ba ingantacce ba, a riƙe ingantacce, ba abin da za a jefe ka da shi sai a ce ka raba kan jama'a. Kaga wannan koyi ne da ai, don haka dama muka ce malamai kashi biyu ne, akwai malamai magada annabawa, akwai malamai magada annan baya. To su malamai magada annan baya su ne suke cewa wanda ya ce abi sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da abin da zai raba kai. Don kuwa abin da zai haɗa kai, Allah ya faɗa ya mana ainihin ginshiƙin haɗin kai, wanda da Yahudawa da Kiristoci da kowane irin mai bin son zuciyar shi, wannan shine abin da zai haɗa kai. In ba wannan sai dai a haɗa baki, in an haɗa baki kuma ba inda za a je. Ginshiƙin haɗin kai, Allah Tabaraka wa ta'ala sai a wancan lokacin ya yi kira zuwa ga Ahlul Kitabi cewa su zo ga ginshiƙin haɗin kai. Mu kuma da muka yi imani, mun ce mu musulmi ne, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daman ginshiƙin namu ne. Sai Allah ya umarci manzon shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce qul ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Sannan min dunillah. فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul, faɗa musu ya Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ka ce ya ku ma'abota littafi, ya ku Yahudawa, ya ku Kiristoci, ya ku duk masu iddi'a'i na wani addini, to ta'alau ila kalimatin, ku zo mu haɗu akan wata kalma guda ɗaya. Wannan kalma shine ita ce malamai suke kira kalimatu sawasiya, kalma wacce take daidaita ni da kai, kalman da take daidaita su da ku, kalman da take daidaita mu da su. In dai mun yarda da wannan kalman, to za a samu haɗin kai. In ko muka kauce wannan kalman, ko mun ce haɗin kai, wallahi ƙarya ne.
Wace kalma ne? Sawa'in bainana wa bainakum, yadda take a wurinmu haka take a wurinsu. Allah ya ce Allah na abu da illallah wala nushirka bihi shay'a. Ba za mu bauta wa komai ba, ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah. Ma'ana ba mai ce mana yi mu yin ya zama ibada sai Allah, ba mai ce mana bari mu bari, barin ya zama ibada sai Allah. Sannan za mu yi wannan ibada bisa koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Don haka ginshikin haɗin kai na farko ya zama na yadda ba abin bautawa na haƙiƙa sai Allah, kai ma ka yadda ba abin bautawa na haƙiƙa sai Allah, kowa ya yarda, kuma ba wai an faɗa da baki zuciya tana da manufa daban, ko abin da ake faɗa daban, abin da ake aikatawa daban ba. A'a, dukanmu mun yarda cewa ba Allah muke bautawa shi kaɗai, practically muna bautawa Allah shi kaɗai. To in mun zo mun samu ginshikin haɗin kai na farko. Na biyu, bisa koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yadda da sunna, ka yadda da sunna, duk abin da ya saba wa sunna wallahi ba mu ba shi, duk wanda ya saba wa sunna ba mu ba shi, duk wanda ya sha gaban sunna mun sha gaban shi, mun take shi. In muka yadda da wannan, wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Na'am, ai ayar ya kamata a fasara ta. Kar sashin mu su riƙi sashi ababen bauta koma bayan Allah. Me ya sashi ya riƙi sashi? Ya zama umurnin Allah ya zo, umurnin malaminka ya zo, sai kai watsi da umurnin Allah, ka riƙe umurnin malaminka, wallahi ka riƙe shi abin bauta ko da baka mishi sujada da ruku'u ba. Saboda haka duk mai barin umurnin Allah ya riƙe umurnin wani malami, duk mai barin umurnin manzon Allah ya riƙe umurnin wani shugaba, baya daga cikin wanda za a haɗa kai da shi, ko an haɗa kai da shi ba inda za a je. Don haka kwanan baya kuke ce an haɗe, na ce a'a, harɗewa aka yi. Da yaya aka samu bakin zaren bayan an harɗe? Wala yattakizu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallau, idan suka juya baya suka ce su sai sun riƙe shugabanni, sai sun riƙe malamai, suna saba wa Allah dan maganan shugabanni, suna saba wa Allah dan maganan malamai, sun juya baya sun ce ba ruwansu da kaɗaita Allah da bauta, ba ruwansu da yi don Allah, ba ruwansu da neman yardar Allah, to fa qulu shahadu, ku ce to ku shaida, bi anna muslimun, mu musulmi ne, mun miƙa wuya ga Allah, ba za mu tafi tare da ku ba, ba za mu yi taron kwaro da mada ba, ba za mu yi taron tsintsiya ba shara ba, ba za mu yi gayyan biri ko kun kai dubu ba kwa taki ba. Za mu bi Allah, za mu bi manzon Allah, za mu bi koyarwar manzon Allah. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Subhanaka rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
To a saurara, mun saurari wa'azi daga bakin Sheikh Khalid Usman Khalid, Allah ya saka da alheri. To duk da cewa kamar yadda muka sanar da ku cewa wannan wa'azi wa'azi ne wato shibuhu na ƙasa, tunda duk manya-manyan malamanmu wanda su ne muke sauraro yanzu su zo don mu ji saƙonni da suka zo mana da shi. Kuma Kano? Umar Rabi Umar? To ai bai zo ba. Kuma ana kiran idan Malam Rabi Umar ya zo kusa, ana buƙata don Allah ya shigo nan. Mun saurari wa'azi, kuna ta ban umarni da yawa, ku yi ina da sanin abin da zan yi ai. Ku bari, muna da tsarin da ake kai ai. Kamar yadda muka faɗa a farkon wannan karatu, cikakkiyar sufa ta Ahlus sunna shine irin sufa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da aka cutar da wani Ahlus sunna, ba a san shi da ya ce wai ya ɗau mataki ya rama ba.
Wannan ita ce sifa ta Ahlus sunna, domin idan ka ce za ka yi wannan, sai Allah maɗaukin sarki sai ya barka da ƙarfinka. Idan kuka lura, haka tarihin yake, amma wannan abin yakan zama alheri ne ga shi mutumin da abin ya same shi, wanda Allah ya yi nufin jarabtarsa, alheri ne a gare shi. Su kuma wayanda suke a baya za su ga cin nasara ba kaɗan ba. Shi yasa lokacin da wani abun baƙin ciki ya same mu, lokacin da aka kashe Sheikh Jafar Mahmud, ina tsammanin babu ko sanda da aka ɗaga aka mayar da martani, ko akwai? Babu. Illa iyaka za mu gaya wa duniya Allah ya isa, kuma ba mu yafe ba, Allah ya bi mana kadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa habibina wa qurrata uyunina Muhammad bin Abdullah, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, a gurguje ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai wa'azi na farko, Sheikh Khali Usman Khali, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai manya-manyan malamai kamar yadda kuka sani, waɗanda suna nan tahowa yanzu, gab da zuwa suke insha Allah. Don haka a gurguje zan ɗan faɗi wasu kalmomi, duk da cewa mai gabatarwa ya bani topic, kuma shi ma alaramma sai ya zo ya ɗora akan topic ɗin da mai gabatarwa ya bayar. Zan so in bi waɗannan ayoyi da alaramma ya karanta mana kafin waɗannan gaggagaggan malamai su shigo mana.
Da fatan abin da malam ya faɗi da wanda zan faɗi da wanda za a zo a gaya mana, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya zama dalilin tsira a gare mu ranar tashin alkiyama. Alaramma, ka shiga cikin Suratul Furqan kuma ka fara da buɗe mana wani babi, ka kawo mana wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake yabo, yake kirari, yake siffanta wa'yansu bayinsa, wanda wa'yannan bayin wa'yanda Allah ya yi musu wannan yabo ɗin su ne suka amsa bayi na Allah mai rahama. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mene?
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون.
Na'am.
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
‘Yan uwa musulmi, hayaniya ta yi yawa. Don Allah, don girman Allah mu saurara, ƙur'ani ake karantawa. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu girmama alƙur'anin nan. Sahabban manzon Allah, ana karanta musu alƙur'ani, za ka same su a gaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam kamar tsuntsu ne ya sauka a kansu, saboda girmama alƙur'ani ba sa ƙaunar su ɗaga kansu ko su motsa. Yadda ka san mai tarkon tsuntsu baya so ya tada kara ko ya motsa don tsuntsun ya gudu, haka suke zama a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya ƙur'ani ya kawo mu ana karanta ayoyin alƙur'anin, sa'an nan kuma surutu ya cika gurin? Anya gafa abin da Allah yake gaya mana. Alaramma ya karanta mana aya wa ibadur Rahman, bayi na Allah wanda ike ar-Rahman, wadda ya siffantu da wannan siffa wacce take shi kaɗai ne ya siffantu da ita, shi ne ar-Rahman. Wane ne ar-Rahman ya ku bayin Allah? Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kira kansa ar-Rahman domin rahmaniyarsa ta game kowa da kowa a wannan duniya. Ya baiwa musulmi, ya baiwa kafiri, ya baiwa dabbobin ruwa, ya baiwa dabbobin tudu, ya baiwa fasiki, ya baiwa mumini, ya baiwa musulmi. Kyautarsa ko'ina dare da rana ya haɗa ta ike, baya hanawa. Saboda haka, amma duk da haka sai Allah ya ce wa ibadur Rahman, wa'yannan bayi na Allah wa'yanda suke masu kirki, mutanen ƙwarai, su ne iza khatabahumul jahilun, idan jahilai, allazina yamshuna, su ne waɗanda suke tafiya alal ardi haunan, a bayan ƙasa suna tafiya a bisa nutsuwa. Tafiyar muminai in ka gansu tafiya ce ta nutsatsu, ba a firgice suke ba. Duk mutumin da ya riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, baka ganinsa a birkice, baka ganinsa a cikin tashin hankali, saɓanin wanda ibar sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya bar sunnar Manzon Allah, idan ka kalle shi, in ibada yake zaka ga a burkice ike, idan tafiya yake zaka ga a burkice ike, idan yana zaune ne zaka gan shi kiru-kiru ya rasa yadda ike. Wani ma ibadar sai ya kimtsi, ya gama kimtsa kansa da abin da yake haramun sannan zai yi. To amma su bayin Allah masu rahama, wanda bayin Allah mai rahama, su ne waɗanda Allah yake yabansu, tafiyarsu ma a bayan ƙasa a cikin nutsuwa suke tafiya. Kun ga hatta tafiya musulunci ya nuna mana yadda za mu yi ta. Ba za ka gansu a firgice fifi wane ina zuwa a cikin wannan tashin hankali ba, kuma za ka gansu laƙaƙai wai suna Allah ba ne, ya wane kamar ba zai taka ƙasa ba. A'a, suna nan tsaka-tsaki, da ka gansu ka ga nutsatsu. Allah ka sa mu cikin waɗannan bayi. Wa iza khatabahumul jahilun, kuma idan jahilai, wawaye, masu wauta, waɗanda ba su san Allah ba, ba su san manzon Allah ba, ba sa bin sunnar Manzon Allah, idan suka munana musu kalma, suka munana musu magana, su yadda suke cewa Qalu salama, sai su ce a aminci, aminci, mu ba tashin hankali muke nema ba, ba neman a tada hankali muke yi ba, ba ma neman ɗaga hankali, muna neman ku ku fahimci da'awar da muke, mu ma in kuna kan gaskiya mu fahimci taku. Wannan shine abin da Izala ta fara yi. Wannan a zo a zauna da a yi magana don a gane a fahimta. Don haka ‘yan uwa musulmi, zagi, duk wanda ka ga yana faɗa akan addini ba shi da abun faɗa, amma mai abun faɗa baya faɗa. Kai da kake da aya a Alƙur'ani, kake da hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kake da ayyuka na salafus salih, to gaya min wanda fada za ka yi. A asali duk wanda ka ga iya faɗa, in ka shiga Alƙur'ani, ka shiga tarihi, za ka iske duk wanda yake faɗa da manzanni ba mutumin kirki ba ne. Duk mai faɗa da mai wa'azi ba mutumin kirki ba ne. In ka karanci Ƙur'ani haka za ka iske. Don haka faɗa ga wanda yake faɗa da masu wa'azi, ja in ja da su, alama ce ta cewa wannan mutumin babu imani tare da shi. Sai dai a yi mar addu'a Allah ya fahimtar da shi ya gane. Wannan shine abin da ke gare mu. Allah ya gaya mana siffar bayin Allah masu rahama, tafiyarsu a cikin nutsuwa suke. Idan an zage su, an kausasa musu magana, an yi kaza, sai mu ce kawo hujja. Kawai abin da za mu ce kenan. Ka gama zagi, ka gama yin abin da za ka bakanta mana rai, kana a tunaninka, mu mu ba zai ɓaci ba. Don me? Abin da za ka yi maganin duk wani ahalus sunna, duk wani ɗan Izala, idan ka kawo magana ka ce ƙala Allahu, ƙala Rasulullah, wannan shi ne ka gama da shi. Amma zagi da waƙa da habaici da sharri da haɗa hoton kwamfuta, a ce kan Kabiru Gombe ya kumbura, a ce Kabiru Gombe siffarsa ta canza, ta koma mai, wannan ba zai cutar da mu ba. Wannan ba zai cutar da mu ba. An ce ana roƙon wayanda suke jikin ƙarfe don Allah su koma su zauna, don ƙarfen kada ya abin nan amar yawa. A taimaka don Allah a koma a zauna. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwa musulmai, ‘yan uwa musulmai, a saurara don Allah, a saurara don Allah, a saurara, a saurara. Ya haula wala quwwata illa billah. A saurara ‘yan uwa musulmai, bayin Allah na ƙwarai su ne wayanda suke da wannan siffa. Sannan Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara gaya mana wata siffa tasu. Sai ya ce bene?
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Mun karanta wannan alaramma.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Siffar su ta gaba, siffar bayin Allah masu bayin Allah mai rahama, su ne wallazina yabituna li rabbihim, su ne waɗanda suke kwana saboda Ubangijinsu, suna kwana domin Allah, sujjadan, suna masu yin sujjada cikin dare, za su tashi su yi alwala, su miƙe, su yi sallah ba tare da wani mutum yana ganin su ba, ba tare da kowa yana ganin su ba. Suna yin ibadan nan domin Allah ne ike ganin su, suna yin ta ne domin Allah. Suna sujjadan wa ƙiyaman, su yi ruku'u, su yi sujuda, su tsaya, su yi karatu, su yi ruku'u, su yi sujada. Ba dan kowa suke yin wannan aiki ba, suna yi ne domin Allah. ‘Yan uwa musulmi, irin wannan ake so musulmi ya zama, duk abin da zai yi domin Allah. Akwai wani tabi'i, wannan tabi'i wato abin koyi ne wajen ikhlasi da yi domin Allah. Wannan tabi'i shine Amiru bin Abdullahi Tamimi. Wannan tabi'i ya yi ƙaura, ya koma garin Busra, ya tafi ya yi karatu a gurin sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ya mai da rayuwarsa gaba ɗaya a matsayinsa na saurayi matashi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da ilimi, ya azurta shi da samun karatu a wajen sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Idan an tafi jihadi, Amiru bin Abdullahi Tamimi yana da waɗansu siffofi. Siffa ta farko, idan ya shigo cikin runduna waɗanda za su tafi wajen jihadi, Zai bujuro musu da wasu abubuwa, ya ce in kun yarda zan shiga cikin sahun ko zan shiga rundunarku a yi tafiya tare da ni, amma da sharaɗin za ku bani abubuwa guda uku. Abu na ɗaya, ku yarda ni ne wanda zai ka kiran sallah a wannan taron namu. Ba wanda zai kira sallah idan lokacin sallah ya yi sai dai ni. Kun yarda da wannan? Abu na biyu, ku sa ni khadim, wato mai hidima a gare ku. Duk abin da zan yi ya zama ina yi ne, ni ne zan muku. Wa a yi mana kaza, a share guri kaza, a ɗauko kaza, a nemo ruwa, a kawo kaza, a yi mana kaza. Ku yarda ni ne zan zama mai hidima gare ku, wato ɗan agaji kenan. Ashe ‘yan agaji kuna da wani salo, kuna da wani asali da wayanda suka gabace ku suka bi wannan sahun. Amir bin Abdullahi Tamimi sai ya ce na uku, ku banni in ciyar da ku da abin da Allah ya azurta ni da shi. To idan ya samu ayarin da suka amince masa da wayannan abubuwa guda uku, to sai ya bi wannan ayari. Har ta kai ana mar kirari da cewa shine abudu Busra, wato saurayi mai bauta ga Allah na cikin garin Busra, saboda tsananin ibadarsa, saboda tsananin tsayuwarsa ga Allah dare da rana. Wata rana an fita an bi, ya samu wannan ayari da suka yadda ya kira sallah, suka yarda bayan nan ya yi musu hidima da dukiyarsa, suka yadda ya zama ɗan agajin da zai musu duk abin da suke nema. Ya bi su. Bayan ya bi su, an je an dawo daga wajen yaƙi, an zo an yi zango za a zauna, sai ya ɗaure dokinsa. Bayan ya ɗaure dokin, sai ya tattara mar abincin da zai kai shi zuwa gobe. Bayan ya gama tattara mar, sai da ya lura, ya waiga, ya duba, ya ga kowa kamar ya yi bacci, sai ya suɗaɗe sadaf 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 sadaf, ya bar inda rundunar nan ta musulmi suke, sai ya tafi wajen taron wasu bishiyoyi, wato wata sarƙaƙiya ko wani taron bishiya wanda a wannan gurin ba mai ganinsa. Ashe lokacin da zai tafi, wani saurayi ya ce, na ji ana yaban wannan bawan Allah a wajen ibada, wallahi wallahi sai na bi shi na ga abin da zai yi. Saboda haka shi kuma Amiru bin Abdullahi Tamimi yana isa gurin, sai ya duba gabar, ya duba yamma, ya ga dai lallai ba mai ganinsa, sai ya share guri, ya yi alwala. Bawan Allah nan, wannan saurayi ya miƙe, ya tashi, ya dinga sallah, yana sallah, yana sallah. Wannan saurayi shi kuma ya zo ya raɓe yana kallonsa, yana cewa wallahi idan bacci ya ɗauke ni, da zarar bacci ya ɗauke, idan na farka sai na samu Amir bin Abdullahi Tamimi ma zala qa'iman yusalli, bai gushe ba yana tsaye yana sallah, yana sallah, yana sallah. Ya ce kai, muna cikin wannan hali har sai da gari ya waye. Sai na ga Amir ya tsaya yana addu'a, ya ɗaga hannu yana roƙon Ubangiji, yana ya Allah, na roƙe ka abubuwa guda uku, ka bani abu biyu, ka hana ni guda ɗaya. Ya Allah, ka bani ɗayan don in ji daɗin bauta maka kai tsaye, ya Allah ka bani guda ɗayan ya Allah. Yana ce a wajen roƙon Allah ya bashi guda ɗaya, sai wani abu ya faru, sai ya ji motsin wannan saurayi. Yana jin motsinsa sai ya waiga, sai suka haɗa ido da shi. Ya ce, don Allah bawan Allah, tun yaushe kake nan? Ya ce, wallahi tun je da ka taho, ni kuma na biyo ka na raɓe don in ga abin da kake yi, na laɓe ne don na ga me kake yi. Sai ya ce masa, an shuduka billah ustur matara, ina haɗa ka da Allah, don girman Allah ka suturta abin da ka ga tare da ni. La ilaha illallah. Ku ga ikhlasi. Kai ka ɗan yi raka'o'i 10, gari ya waye, wallahi tallahi jiya kwana ne, wallahi da izu izu ma nake yin sallar. Wasu ka ga jama'a da izu izu kake yin sallah. Ka ji kamar wanda aka same shi yana wani mummunan abu, ya ce masa, don Allah, don girman Allah, ustur matara, abin da ka gani tare da ni ina roƙonka don Allah ka suturta shi.
Ka suturta wannan abin da ka ga tare da ni. Sai ce, to na ji kana addu'a, kana cewa ka roƙi Allah ya baka abubuwa guda uku, ya baka abu biyu, ya hana ka guda ɗaya. Idan kana so in suturta abin da na gani tare da kai, ka gaya min abubuwan nan guda uku in kana so in suturta. Ya ce, subhanallah, bawan Allah, ka suturta abin da ka gani. Ya ce, magana ta kenan, in ka gaya mun ba zan bayyana ba, amma matuƙar ka ƙi gaya mun, ni kuma ina fita zan je in bayyana. Amir bin Abdullahi Tamimi ya kwana yana sallah, yana ibada ga Ubangiji. Kai in kai ne yabo aka yi maka yabo alaramma, ai kanka sai ya gingirin, sai ka ƙara ɗan bubbuɗawa a cikin jama'a, kana jin wai kai mai ibada ne. Amma ina aka ja in ja da Amiru bin Abdullahi Tamimi da wannan saurayi na Busra, sai ya ce masa, to abin da nake so da kai, ka ɗau alkawari in na gaya ma ba za ka bayyana ba. Ya ce, wallahi in ka gaya mun ba zan bayyana wannan sirri ba ma dumta hayyan, matuƙar kana raye. Kenan in ya mutu zai bayyana, amma matuƙar ira yana raye zai kiyaye wannan asiri, zai kiyaye wannan, ba zai bayyana ba. Abu ya kai inda ya kai, sai Amir ya ce, to tsaya in gaya maka, tun da ya zama dole, ya zama tilas sai na bayyana, ya zama dole sai na bayyana, ya zama dole sai na faɗa, saurari abin da zan gaya maka. Ya ce, na ɗaya, na ɗaga hannu na roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, na ce wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, ina roƙonka ka cire min sha'awar ‘ya mace a cikin zuciyata. Babu fitina a rayuwar ɗan adam kamar ‘ya mace. Babu fitina a rayuwa a yanzu kamar mace. Mace fitina ce a tsakanin mazaje. Don haka Amiru bin Abdullah ya roƙi Allah, ya ce, ya Allah, ka cire min sha'awar ‘ya mace a cikin zuciyata, ya zama bana sha'awarsu. Ya ce Allah ya karɓi addu'ata, ya karɓi addu'ata, Allah ya amshi addu'ata. Sai yanzu na wayi gari mace duk adanta, duk kyawunta, duk gashinta, duk kwalisarta, ba na ganinta da ƙima yadda ka san katanga, haka nake ganin mace. Katanga wacce take an gina ta da yumɓu, akwai namijin da zai ganta ya yi sha'awarta kamar ya mace? Ya ce, to wallahi haka ya mace take a gurina, ba na sha'awarta, don Allah ya karɓi addu'ata, ya cire min. Wai shi burin da yake so kawai ya wanzu, ya gamsu, ya yarda Allah ya bashi matan hurul ain kawai, ya samu matan hurul ain shine burinsa. Hurul ain shine abin da yake so, amma matan duniya wannan baya buƙatar su, kuma Allah ya amsa masa. Matan hurul ain, bayin Allah, mata ne da ba sa al'ada, nonon su baya haɗuwa, ba su da ƙazanta, majina wannan ba za ta tofar da shi ba. Mace ɗaya daga gidan aljanna za ta leƙo duniya a ga hasken fuskanta, duk maniyin mazan duniya ya tsiyaye. Amma duk naka ne, duk naka ne, za Allah zai tanada maka ya baka su ranar tashin alkiyama. Amiru bin Abdullahi Tamimi ya ce Allah ya amshi addu'arsa, Allah ya amsa masa, babu wani abu da yake ɗaukar hankalinsa game da ya mace, don haka ya mace a gurinsa ba wata ababa ce. Ya ce abu biyu, abu na biyu, na roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya cire min jin tsoron wani bawa, wai don in dai akan gaskiya ce, in dai akan bin sunnar Manzon Allah ce, in dai akan tsayawa akan wannan addini ne, a yi adalci, a yi gaskiya, na roƙi Allah ya cire min tsoron duk wani mahaluki a cikin zuciyata. Ya ce Allah kuma ya amshi wannan roƙon nawa, ya kuma yarda a yanzu a halin da nake ciki ba na jin tsoron kowa a duniya. In kana so ka samu ci gaba da bayani Akan gaskiyarsa da rashin tsoronsa, ka karanta tarihinsa, za ka iske baya jin tsoro, baya fargaba akan duk abin da ake ga inda abu na gaskiya ne. Don haka siffar mumini na ƙwarai, siffar muminai na ƙwarai, ba sa jin tsoron kowa in ba Allah ba. Kuma irin abubuwan da yake faruwa don wai a daƙile tafiyar sunna a cikin wannan ƙasa, babu dalili, babu hujja, babu abin da zai sa sunna ta tsaya ko ta ja da baya. An kashe Malam Jafar rahimahullah, Allah ya masa rahama. Da aka kashe shi sai ya zamana an daɗa ɗaga tutar kalmar la ilaha illallah. Sunna sai ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara ci gaba. Saboda me? A lokacin wanda ma bai san sunnar ba yake neman sai ya santa. Haka ya faru zamanin annabawa, haka ya faru zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayin da aka fara faɗa da shi, ana kace kace da shi, a wannan lokacin Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka wannan addini na musulunci. Haka kuma Allah ya dinga ɗaukaka kalmar la ilaha illallah. Yanzu an kashe Malam Muhammad Awwal Adam Albanin Zaria, wannan za ta sa kiran ko da'awa zuwa ga sunna ta ja da baya? Wallahi wannan da'awar sai dai ta ƙara gaba, sai dai ta ƙara ci gaba. Wannan shine aƙidar ahli sunna, kuma shine imani na gaskiya, wayanda suke koyi da sahabban manzon Allah, wayanda suka je yaƙin Badar, aka yi gumu da su, aka kashe wasu, amma wannan bai tsoratar da su ba. Sun je Uhudu, an yi gumu da su, an yi komai, amma Allah ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kada ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki, ku ne maɗaukaka matuƙar kun yi imani da Allah. Don haka ‘yan uwa musulmi, Amiru bin Abdullahi Tamimi a ƙarshe sai ya ce masa, abu na uku da na roƙi Allah bai bani ba shine na roƙi Allah ya cire min bacci kwata-kwata idona. Ya ce, kai bawan Allah, ka kwana kana ibada, kana aiki irin wannan, amma duk da haka ka ce wai Allah bai cire ma bacci ba? Ya ce ai shi yana so ya je gaban Allah babu wani zargi, babu wani abu, ya zama cewa ya yi abin da Allah yake so. Yan uwa musulmi, haɗin kai akan sunna, haɗin kai a bisa tafarkin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama shine abin da muke faɗa, amma ba za mu yi saɓanin wannan ba. Yan uwa musulmai, muna roƙon Allah auren nan da za a ɗaura shi gobe, Allah ya sa a haɗa alkhairi, Allah ya sa albarka. Na gaya muku ko kuma mun gaya muku, akwai malamai gaggagagga da suka iso. Muna roƙon abin da muka faɗi daidai wanda ya dace da sunna, Allah da ni da ku ya ba mu ladansa. Abin da ya zo na kuskure, ƙarancin ilimi da fahimta, Allah ya fahimtar da mu, kuma Allah ya yafe mana da ni da ku da kuka saurara gaba ɗaya. Yan uwa musulmai, babu shakka wannan a taƙaice siffofin da aka koro mana suna da yawa, siffofin bayin Allah na ƙwarai mai rahama. Wato Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya samu a ciki. Allah abubuwa da yake faruwa na bala'i na musiba, Allah ya dakatar mana da shi haka. Allah ya ƙara mana imani, ya tabbatar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Salam.
Oh, alhamdulillah, har yanzu dai mun saurari babban limamin masallacin Baya Jidda, Sheikh Ridwan Tahir, wanda ya jawo hankalinmu akan kira zuwa ga zaman lafiya da kuma haƙuri akan duk abin da zai samu mutum akan aikin da ya sa a gaba. Domin dama duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Duk mutumin da ya ce dama zai yi wa'azi, kamar ɗan sanda ne ko soja, lokacin da zai shiga dama ya riga, shi sa ake kiran shi tatawwu. Tatawwu shine dama ka riga ka miƙa wuyanka, duk abin da za ka yi. Duk mutumin da ya ce yana son ya tabbatar da gaskiya, to sai dai ya haƙuri. Kamar alƙalai ne da lauyoyi da sauransu, dukkan su rayuwarsu tana cikin haɗari. Saboda haka wannan muna fatan Allah ya datar da mu. Kuma muna dai nan muna jiran a shugabanninmu, kasancewa sun zo ne a makare, Wasu su ba su yi sallah ba, wasu ba su ci abinci ba, amma yanzu suna nan a hanya, insha Allah anytime from.